Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 15. Gudun kawai take tana yankar hanya duk da ba ta ganin gabanta. Wasu itace ta gani irin gunta takin nan masu manyan ganyayyaki. Sai zirma-zirman kogo duk sun cure da junansu. Ba ta ƙara wani tunani ba ta ruga ta kutsa cikin kogon, ta shige ta matse jikinta tunda ba shi da girma. Ta dunƙule ƙafafunta waje ɗaya, gabanta na wani irin faɗuwa. Tana jin wucewarsu cikin hayaniya da faɗace-faɗace. Sai da suka wuce sannan wani irin tsoro ya kama ta. Ta rintse idanuwanta ta kifa kanta akan gwiwoyinta, jikinta sai faman kyarma yake. Da wani irin tunani hargitsa cikin kanta ta farka. Abba take hangowa cikin jini, da fuskokin su mami suna gifta tare. Ga kuma ragowar mutanen nan da ke bin ta yinin yau. Ta dafe kanta tana rintsa idonta sosai. Ta daɗe a haka kafin ta kuma buɗe ido a firgice, ta ganta cikin kogon nan. Ta zabura ta miƙe a ruɗe. Bata ma gane komai ba sam, ta falla da gudu. Sai da ta yi gudu sosai, ta ji jiri na ɗibarta. Har lokacin jinin da ke jikin Abba ne ke yawo a kanta. Ba tare da ta lura ba ta bugu da wani kututturen ice a ƙasa, ta faɗi, kanta ya daki wani ƙaton dutse, ta baje a gurin jini ya wanke mata fuska. Sanye yake cikin Italian suit, dark blue da white tie. Ya yi matuƙar kyau cikin kayan, fuskar shi na fidda murmushi. Turare ya kuma fesa yana ƙara kallon kanshi a cikin madubin, ya ɗan ɓata fuska. Kayan sun mishi yawa a jiki, ya daɗe ƙwarai bai saka cikakkun kaya ba, baya son masu nauyi kuma. Kusan ko da yaushe rigunan shi armless ne, haka wandunan shi tirikwata ko kuma dogo, ya saka shi ya nannaɗe shi. Shi kawai baya son takura a jikin shi. Wayar shi da ya ga haske na fitowa ya ɗauka daga kan dressing mirror, bai amsa kiran ba ya fita. Umma ya tarar zaune ta zira waje ɗaya ido, har ya isa gabanta bata san yana tsaye ba, ya rankwafa saitin fuskarta. Umma mana, tunanin me kike? Ta yi ajiyar zuciya tana ƙaƙalo murmushi da kwata-kwata bai kai zuciyarta ba. Umma, duk yanda kike tunanin mutanen nan, wallahi ba haka ba ne. Kawai alkhairinmu ne ta wajensu shi yasa. Yanzu ki dube ni, zama na cikakken likita bai sa ki farin ciki ba? Shin hakan ba burinki ba ne, Umma? Yanzu ki duba asibiti guda suka gina kuma suka damƙa shi a gare ni, ba tare da tunanin wasu sun fi ni ba. Duk hakan ba nasara ba ce? Su ɗin rayuwarmu ne, Umma, sun taimaka mana a lokacin da babu wanda ya mana. Ba don mu kaɗai ba ne masu buƙatar taimako. Ta yi murmushi dai kawai, ta gyaɗa mishi kai. Ba zai taɓa buɗe idanun shi ya hangi abin da take hanga ba. Ta sani haka kawai babu wanda zai tsaya dinga maka hidima da duk wasu abubuwan da ake masa a banza, musamman da suke 'yan siyasa. Amma ba zai fahimce ta ba, kamar yadda wanda ya haife shi ma bai fahimta ba. Allah ya tsare ka, kuma Allah ya buɗe maka haske cikin rayuwarka. Allah kar ya kai ka hanyar da mahaifinka ya taka. Ya yi murmushi ya fita. A ranar ne saka kafar shi a MM Hospital na farko, a matsayin ma'aikaci kuma MD. Ya shiga da dukkan wani fatan shi, tare da ɗora zuciyar shi akan zai yi komai don kare asibitin da aka dinga jaddada mishi nashi ne. Bai taɓa jin cewa akwai wata manufa bayan wanda ya sani ba. Wani irin ihu take ji na ratsa cikin kunnuwanta. Muryarta ce a kukan shi yasa ta rikice. Kwakwalwarta na son bambance asalin abin da ke cikin kan nata. Dishi-dishi take hango shatin jini kafin ya washe a hankali ya wanke fuskarta. Sai kuma mutanen da bata san ko su waye ba suke ɗago mata hannuwa cikin kuka. Ta kwarara ihu tana buɗe idanuwanta. Jikinta a cure yake kuma a dunƙule. Tana kwance ne a gefen wani ɗan ƙaramin rafi. Da ruwan ciki duk ya ƙame ya bushe, sai ƙananan ciyayi da su ma sun bushe a gefen shi. Ta tashi zaune a hankali tana dafe kanta da hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuma saitin zuciyarta da take mata kamar za ta faɗo saboda nauyi. Wajen take bi da ido tana son tantance inda take. Tana ƙara curewa saboda sanyi da iska da ke kaɗa a cikin gona. Ta fi ƙarfin minti 30 a zaune a wajen cikin rashin sanin abin yi. Haka a tunaninta ma bata san wani irin kalar tunani ya kamata ta yi ba. Daga ina take? Me take a nan? Oho, ita dai bata sani ba. Ba ta da wata hanyar da za ta bi kuma ta sani a cikin wannan filin Allah da bata ga ko akuya ta gifta ba. Hannuwanta ta dafa a ƙasa za ta miƙe ta taɓa wani abu. Idonta ta kai ta duba. Wata jakar saƙi ce ta zamani mai ruwan ƙasa, an mata kwalliyar fulawa guda uku da kalar ruwan hoda mai ciza daga gefenta. Hannunta ta kai ta ɗauko jakar, har ta kama za ta buɗe sai ta ji motsin tafiya.
Da sauri ta miƙe ta laɓe a bayan wata bishiya da ke kusa da ita. Mutane ta gani su uku, ɗayan yana sanye da ƙananan kaya, riga da wando baƙaƙe. Shi ɗin ta ƙura ido yana ɗaga hannu yana magana. Ba ta gane me suke faɗi ba. Ƙirjinta na matsewa. So take ta tuna wani abu a jikin mutanen, amma ta kasa. Da haka ta zuba mishi ido kawai. Da ta ji sun ƙara matsowa, sai ta ƙara lafiya bayan icen har suka bar wajen. Fitowa ta da jakar a hannunta tana leƙen wajen kamar yadda ta ga mutanen na yi. Sautin tafiya da ta kuma ji ya sa ta zabura za ta gudu, ta ji an riƙe ta da ƙarfi. Ihu ta zuba mishi tana janye hannunta da dukkanin ƙarfinta. Ke! Ya daka mata tsawa. Ta jiyo ta ƙura mishi manyan idanunta. Lokaci ɗaya ta gane mutumin da take kallo ɗazu ne. Me kike a nan? Ta yi shiru. Ya ƙara daka mata tsawa yana zaro mata ido. Yadda ta zabura za ta ruga ya saka shi ya damƙe hannunta. Zafi! Ta faɗi cikin muryar da ta sa ya ƙara kallonta da kyau. Fuskarta ta yi buɗe-buɗe da jar ƙasa. Wata madu ta danƙare mata a gefen fuska. Haka kayan jikinta sun yi mugun dauɗa sosai. Duk sun yayyage. Ta matse jakarta gam a hammatarta tana bin shi da kallo kamar yadda yake kallonta. Ya sunanki? Sunana? Eh, sunanki. Ya nanata yana jin magana na hawar mishi kai. Sunana. Ta faɗi a hankali tana tafiya dogon tunani. Tsaye yana kallonta, kamar ya juya ya tafi, sai kuma ya ce, ina ne gidanku? Gidanmu? Ban san gidanmu ba. Hasashen shi na tana da matsalar ƙwaƙwalwa ya tabbata, amma ya san koma ya aka yi, ba a nan garin take ba. Duk yadda take a firgicen nan cikin dauɗa, zai shaida hakan ne tun daga yanayinta ma da kayan jikinta, idan aka fidda ɓarkewar da suka yi. Juyawa zai tafi, ta yi saurin danƙo rigar shi, ya juyo yana kallonta da mamaki, sai ta saki rigar nashi tana bin shi da kallo. Me? Ya tambaya yana zaro mata idanu. Gida. Me gida? Za ka kai ni. Ke kanki baki san gidan naku ba, ta ina ni zan sani? Ta yi shiru, ya kuma juya zai tafi. Tana ganin haka ta zabura ta bi shi. Sai da ya buɗe mota zai shiga ya ganta tsaye. Inna lillahi, wai lafiya? Ya faɗa a tsorace. Ta yi narai-narai da ido kamar za ta yi kuka tare da gyara riƙon jakarta. Ya zai yi da ita ne? Shi ɗin ma wani aiki ne kawo shi Dutsen Ma, akan wani kes da yake tsakiyar yi a kotu. Har haɗa abin da yake so ya saka shi tattaki tun daga garin Kaduna har ƙaramar hukumar Dutsen Ma da ke ƙarƙashin jihar Katsina. A Dutsen Ma suka sauka, amma asalin inda zai yi binciken nashi Kurfi ne. Yanzu idan ya bata a nan, wani zai iya zuwa ya cuce ta, tunda ƙasar ta lalace ba wani tsoro. Idan kuma ya tafi da ita cikin garin Dutsen Ma, ya zai ce da kakashi Hajiya Juma? Abu ne mai wuya ta yadda ta zauna a wajensu, ko don ma halin 'yan garin, sai ya zama abin tsogumi a gare ta. Ya san wannan hujja za ta ba da. Uwa uba kuma hajiyarsu idan ya koma da ita. Kuma dai me ba zai iya barinta a nan ba. Zo mu je, ya faɗi da sauri yana shigewa motar. Kamar jira ko take ta zaga ta shige cikin motar. Dama client ɗin shi sun riga sun yi gaba. Mai suna sai yanzu? Hajiya Juma ta faɗi tana washe baki ganin jikan nata ya dawo. Ba ta kiran sunan shi saboda sunan mijinta gare shi, Umar Faruk. Sai dai ganin wata bayan shi ya saka ta mai da fuska ta kalar mamaki. Wace ce bayanka? Matsa ta shigo. Tare muke Hajjaju. Tare? Wace ce? Ta jera mishi tambayoyin. Shiru ya mata, sannan ya juya ya kalli yarinyar da ke tsaye a ƙofar gidan. Ya ce shigo. Ta yi tsaye tana bin Hajiya Juma da ido. Shigo! Ya maimaita yana ɗan ɗaga murya. A hankali ta tako ƙafafuwanta cikin shahararren gidan, zuwa inda ya tsaya ta ja ta tsaya. Ki zauna, ya kuma faɗi. Wai wace ce na ce? Na ga kamar ba ta da hankali ma ko? Ba ta da lafiya Hajiya, ku ba ta abinci ta ci tukunna, bari in ɗan watsa ruwa. Ya wuce cikin ɗakin da aka ware mishi. Tashi ta zubo mata shinkafa da mai da yaji ta aje mata a gabanta. Tana dire kwanon ko ta zura hannu ta fara ci da sauri-sauri kamar za a ƙwace mata. Ya fito da kwandon wanka zai wuce, sai ya tsaya yana kallonta. Hajiya ai da kin wanke mata hannu ko? Kai ba za ka kawo min yarinya kuma ka ishe ni da ƙa'idoji ba, bayan ma ban san inda ka samo ta ba. Ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. Tana gama cin abincin Hajiya ta bata ruwa ta sha, ta koma ta zauna. Ya sunanki? Sunana? Ta maimaita. Eh. Ya sunana? Hajiya ta cika da mamaki. Baki san sunanki ba? Ta gyaɗa mata kai. Shiru Hajiyar ta yi bata kuma ce mata komai ba, har Umar ya shirya ya fito. Abincin ta zubo masa, amma shi da miya saboda baya son cin abinci da mai. Sai da ya gama ta kuma kallon shi. Wai yarinyar na hada ita cikin aikin naku ne?
Inda ya ganta da abin da yake tsammani ya faɗa mata. Hajiya ta riƙe baki. To kuma shine kai ga ka uban tausayi sai ka ɗauko yarinya baka san daga inda take ba a wannan zamanin mara tsaro? To idan kuma ɓacewa ta yi a nan cikin Kurfi take fa? Sai a lokacin tunanin hakan ma ya zo mishi. To da dai gobe zan wuce saboda ina shirin zaman kotun mu ta gaba kafin satin gaba ya shigo. Amma zan koma da ita can Kurfin mu duba mu ga ko za mu sami gidansu. Saboda ita zaka fasa aikin? Ba fasa zan yi ba, gobe ne fa kawai. Akwai hutun ƙarshen mako ma kafin mu koma kotu. Ta miƙe tsaye. Ai shi kenan, tunda kai ba a hana ka abu. Ko da yake ma, ai gara ka maida ta. Cikin gari ya shiga, ya samo mata riga red da inner waist, ya kawo mata ta yi wanka ta saka. Washe gari bayan sun gama karin safe, ya ɗauki hotonta a waya, ya saka ta a mota suka nufi Kurfi. A cikin mota ya barta, ya dinga bin mutane da hoton yana tambayar ko an santa, amma babu wanda ya ce ya santa ko ya san gidansu. Har rana ta fito ta kwale yana ta abu ɗaya, da ya gaji ya tabbatar babu wanda ya santa, kuma ya da ya dinga zagaya da ita har cikin lungu, amma bata nuna ko waje ɗaya da ta sani ba. Sai ya koma da ita. Suna shiga gidan, Hajji ta fito zubar da shara da tsintsiyar laushi a hannunta, ta yi tiris tana kallon su. Ya da haka? Hajji, bana tunanin a Kurfi take gaskiya. Ta gyara tsayuwarta tana mishi kallon sai aka yi yaya. Na yanke shawarar tafiya da ita ne can kawai ta ga likita. Can? Can ina? Kaduna. Ya faɗi a taƙaice yana wucewa saboda tsabar gajiyar da yi. Duk wata mita da take bai tsinci abu ko ɗaya ba, ta gaji ta yi shiru. Amma ai ba sai na ce kar ka tafi da ita ba. Bala'in uwarka ma kawai ya ishe ka. Yadda ka ɗauke ta haka za ka ɗauko hanya ka maido da ita. Sun yi tafiya fiye da awa 2 shiru babu mai magana. Kanta na waje tana ta kallon titi ta tagar motar da jakarta akan cinyarta. Ya ɗan kalle ta. Me yana kike ta faman riƙo? Miƙa mishi jakar tai ba tare da ta ce mishi komai ba. Da hannu ɗaya ya buɗe jakar. Jota ce, sai caza da turare da tarkacen chocolate. Gangar mota ya tsaya, ya duba ko zai ga waya amma babu. Sai jota ɗin da ya buɗe shafin farko, sunanta ne a rubuce, Fadila Bashir, an yi rubutun da ɗan style. Daga nan babu komai a ciki. Ya shafa goshin shi kawai yana maida mata kayanta, ya miƙa mata jakar. Fadila, sannan ki Fadila. Fadila, ta maimaita a hankali. Bai kuma cewa komai ba har suka isa garin Kaduna. A lokacin shi kanshi ya san ta ji yunwa sosai. Dan lemu kawai da cupcake suka siya a hanya. Zai yi ƙarya idan ya ce gaban shi bai faɗi ba lokacin da ya shigar da hancin motarsa cikin gidan. Ba shi da matsala da daɗi ya sani, amma ba zai iya kwatanta yadda za su ƙare da momi ba akan Fadila. Ramle! Ramle! Yar guntuwar matan mai hasken fata take ƙwalla kiran, fuskarta a murtuke tana riƙe da murfin kula a hannu. Wacce aka kira da Ramla ta fallo da gudu ta iso gaban Hajiya A'i ta tsaya kanta a ƙasa. Me nan kika anso? Kina nufin shi za mu ci a gida? Ta faɗi tana kallon abincin a wulaƙance kamar ta ga abin ƙyama. Shinkafa ce jollof da huwar manja ta ji alayyahu da kifi. A kicin na anso shi, Hajiya. To uban wa ya ce ki anso shi? Ashe ban ce kar a ƙara amso min abincin yawa ba? Me amfanin kicin ɗina da ke ba za ki shiga ki girka mana abinci ba? Ta ƙara yin ƙasa da kanta. Na ga Alhaji ne ce a riƙa ci bai ɗaya. Ubanki ne bai ɗayan. Na ce uban. Magana ta ta datse sakamakon arba da ta yi da Umar Faruk. La, yoto baka ce min kana tafi ba. Ai na zata jiya zaka dawo, da na ji shiru kuma ban tsammaci yau ba. Ta faɗi tana aje murfin kula. Ta bar Ramla nan tsaye, ya ƙarasa shigowa. Wallahi kuwa ayyukan ne ɗaya bayan ɗaya. Ya gidan, ina Ummi? Lafiya lau, ka sha hanya dai. To zauna a amso maka abinci. Ummi ta bi ƙannan ubanta ko kasuwa? Ya ɗan yi murmushi kawai. Momi ba ta son suna raɓar ‘'yan uwansu da suke uba ɗaya. Kishinta ya yi yawan da ya shafi ‘'ya'yan mijinta. Ba ta son ko kaɗan suke magana da su ko shiga huɗarsu. Inda su kuma yaran kaf ɗinsu kansu a haɗe yake, suna so da kula junansu. Babu iya ƙoƙarin da daɗi bai yi ba akan su haɗa kansu, amma Momi fur ta ƙi yarda. San magana ba ta haɗa ta da kishiyar Mariya da suke kiranta da Mami. Idan Umar ko Ummi suka je sashen suka ci abinci, har fushi take da su. Shi yasa daɗi ya ce a riƙa yin abincin duka gidan a kicin ɗin tsakar gida, kuma ya kama su girki biyu ya saka. Ban ce ga mai su ba, masu aiki na ne na kasa su riƙa abinci idan an gama a zuwa kowane sashe a kai. Wacce kuma za ta dafa da kanta, shi ma duka ne. Cewar daɗi. Ba dan ya fi son abincin masu aikin ba, dan mami ba ta taɓa bashi abincin masu aiki ya ci. Da kanta take yi.
Kuma ba don ba su iya ba, sai don ta daraja mijinta da kuma nuna yaranta karatun da ya dace. Yaran mami duka mata ne su huɗu. Aisha da Zainab sun yi aure. Saura Rehana da Auta Salma. Momi ita ce amarya, yaranta biyu, Umar Faruk da Aisha, ita ma take ce mata Ummi. Ga ruwa, Ramla ta katse gaisuwar. Ya karɓa ya sha. Momi ta galla mata harara. Sumi-sumi ta wuce kicin don nema mashi abin da zai ci. Zo nan, ta kwala mata kira. Kina nufin yanzu zaki sa sanwar kome? Sai ki zo ki je ki siyo mashi abinci a Three Star. A siyo kuma momi, kula can ba abinci ba ne a ciki? Ba za ka iya cin shi ba Umar, ka jira a siyo ɗin. Bai mata gardama ba, don ya san daga inda abincin ya fito, idan har za ta hana shi ci. Ya kalli bakin ƙofar ya ga Fadila tsaye har lokacin bata shigo ba. Me kike a nan biki shigo ba? Momi ta kalli inda yake kallo, da mamaki ta ce wannan fa, daga ina? Zan miki bayani momi idan na ci abinci. Waje mom ta bata ta zauna. Shinkafar ta miƙo mata babu ko plate ta ce ta ci. Bai ce mata komai ba don baya son su samu matsala ta kore ta. Sai bayan da ya gama cin abincin da Ramla ta siyo, Momi ta kalli yarinya ta kalle shi. Ko ba ta yi magana ba, ya san shi take jira. Ita da idan ta ga bako kamar an ɗora ta akan ƙaya, ba ta jin daɗi har sai ya tafi. Shi ya sa ma masu aikinta ba su cika zama ba saboda kyara da hantara. Mami ba ta da lafiya ne, ba ta san gidansu ba, shi ne zan kai ta asibiti. Yadda ta yi galala da baki tana kallon shi, ya saka shi ya kai ayan maganar tashi. Ta jiyo ta kalli Fadila, ta yi zaune tana ta bin su da idanu, sannan ta mai da dubanta ga Umar. Kai awa, a matsayinka na wanata, taimakonta fa, sannu waliyi, sannu kaji? Ta katse shi. Ta ci gaba da faɗin, to tun kafin rayuka su ɓaci, kamar da yarinya nan duk inda ka ɗauko ta. Yoya Hausan bata san gidansu ba, daga sama ta faɗo? Na ce faɗowa dai daga sama? A'a momi, so nake kawai ta ga likita, aƙalla ta tuna koda wani abu ne a rayuwarta. Taimako momi, mu musulmai ne. To ishara aka yi maka kome, akan sai ka taimake ta. Wai me ke damun ka ne Faruk? Duk faɗin duniya nan sai kai ne kawai zaka taimake ta? Kai da ganin yarinyar nan ka san ba lafiya lau ba, ƙilan ma aljana ce, jibi idanunta, ji dogon hancinta. Ni wallahi ma tsoro take bani. Momi, kai min shiru. Lafiya? Hatsaniyar me ake yi kuma daga dawowarka? Cewa daɗi da shigowar shi gidan kenan, ya shigo sashen su kafin ya wuce wajen mami, tunda girkinta ne yau da gobe. Wai ka ji mini wani al'amari dan Allah. Ya je ya tsinto yarinya kamar aljana, wani wai taimakonta zai yi. Dadi ya juya ya kalli Fadila, kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ya sunanki yarinya? Dadi ya tambaye ta. Ta daga kai ta kalli Umar. Fadila, Fadila sunanta. Dadi ya ɗaga mashi hannu, ya kuma tambayar ta. Ya sunanki? Fadila, ta faɗi kamar tana koyon faɗin suna. Ina ne gidanku? Gidanmu? Eh, ina ne gidanmu? Dadi ya juyo ya kalli Umar. Daga ina ka taho da ita? Kurfi, ya shaida mishi yadda ya ɗauko ta da yadda ya ci giyarta. Me ka shirya yi yanzu? Ina so na fara kai ta wajen Dr. Abdulwahab ne ya duba ta mu ga meye matsala. Ok, hakan yayi. Ya kalli momi da ta ɓata rai kamar za ta fashe. Ki yi haƙuri don Allah ko kwana 3 ne kafin a san abin da za a yi. Gadama da shi akan hukuncin da ya yanke aikin banza ne. Da haka ne kawai ta wuce fu. Idan shi bai hango abin da take hangowa ya yanke hukuncin da ya dace ba, ita za ta yanke. Ka yi sulhu da mominku, kawai daɗi ya ce mishi ya juya ya bar ɗakin. Taso, biyo shi ta har ƙofar ɗakin Ummi ya ce ta shiga. Muryar momi ya ji a bayansu, ta shiga ina? Ba dai ɗakin ‘yata ba wallahi. Ke Ramle? Ramle ta zo da sauri. Ja ta kuje can ɗakin da kike kwana ta zauna. Ta faɗi tana wucewa tana sababi. Yo me ya kawo na shiga ɗakin Ummi kuma? Ga bugu ga tsinka jaka? Umar dai ya shiru kawai. A hakan ma ya gode da bata kore ta ba bayan tafiyar daɗin. Zaman ɗakin ne ya ishe ta, dan Ramla na can na aikinta, ga kuma duhun magariba ya fara. Tashi ta bi hanyar da suka shigo, ta fita can harabar gidan tana ta kalle-kalle. Ummi da Raihana ne suka shigo gidan, idanunsa akan Fadila da ita ma su take kallo. Wow, ina muka sami kyakkyawar baƙuwa. Bakin Raihana na buɗe da dariya ta ce, ina zan sani, zo mu je. Wajen Fadilan suka isa. Sannu, suka ce mata. Ta amsa su, sannu, ita ma ta faɗi. Nan gidan kuka zo ko nan? Raihana ta tambaye ta tana nuna mata duka ɓangarorin. Nasu Ummi ta nuna da hannu.
Ye, wajenmu suka zo wallahi. Allah ya sa ba yau za su tafi ba, na yi ƙawa. Rehana ta ɓata rai. Mun dai yi ƙawa. Allah ya sa ma kwanan za su yi to. Sai a lokacin jikin Ummi ya sanyi ita ma, dan abu ne mai wahala su ga wani ya kwana a gidansu. Gashi ita kaɗai ce mace, ba ta da ƙawar hira. Duk lokacin da ta zo sashen su Rehana, idan ta koma sai Momi ta yi kamar za ta yanka ta. Me kuke ana ana kiran sallah? Muryar Umar ta katse su. Hannunta Ummi ta ja suka wuce, Rehana kuma ta shige sashen su. Ɗakinta suka wuce, a can suka yi sallah, kafin Ummi ta fita wajen Momi tana tambaya ta su waye suka zo. Ban son sakarci, ki fita hanyar aljana yarinyar nan tun muna shaida juna. Turo baki ta yi tafiyarta. Karo ta ci da Faruk ya dawo sallah. Yaya? Ta kira shi. Ya jiyo. Ka san baƙuwar da ta zo? Eh, Fadila sunanta. Ki kula da ita, ba jimawa za ta yi a gidan ba. A nan za ta kwana? Eh, ya faɗi a gajace yana wucewa. Ta yi tsallen murna tana komawa ɗakinta. Tsaye ta tana kallon Fadila da ke gyara mata zaman stickers ɗin ɗakinta. Daga gefen madubi zuwa bangon gadon ta can saman da gadon ya fara. Wow, sun fi kyau a nan. Ta faɗi tana shiga, ta taya ta ɓallo sauran suka gyara. Momi ce ta banko ɗakin ta shigo, wani kallon banza ta bi Fadila da shi kafin ta nuna mata hanyar fita. Idan na ƙara ganin ki a ɗakin nan sai kin bar gidan nan wallahi. Sumi sumi ta tashi ta fita. Ɗakin Ramla ta koma. Ramla na zaune tana cin abinci ta ɗago ta kalle ta. Ina kika je? Ga abincin ki nan. Ta faɗi tana nuna mata wata roba. Abincin ta bi da kallo, duk ƙarshen tukunya ne. Zuciyarta ta ji ta fara tashi, ta yi saurin kau da kanta daga roba, ta samu waje ta zauna. Ramla ta kalle ta. Ba za ki ci ba ne? Gyaɗa mata kai ta da sauri. Ba ta ƙara ce mata komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Har can cikin dare ta ga Fadila ba ta da niyyar cin abincin, ta ɗauka ta cinye tana faɗin ai yunwa ba ƙanwar uwa ba ce. Zanin rufa ta miƙa mata ta juya ta kwanta abinta. Ita kuma ta yi ta zama har ba ta san sanda bacci ya kwashe ta ba. Wai, Fadila kin ga gararan ba. Au, sai kuma kika haɗu da gushewar tunani? Lallai koma gida ba yanzu ba kenan. To, Allah ya fishe ki duhun zamani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar.